Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin Suratul Qasasi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 153. Yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratul Qasasi dukanta ko wani abu daga cikinta, ma'ana wasu ayoyi daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, saurare yake yi, yake cewa lallai haƙiƙa a sai na Abubakar ya ce Allah zai jarabce shi da ainihin wani abin jarraba wanda yake fita a cikin ƙasa, ma'ana ko Allah ya jarabce shi da cizon maciji ko wani abu makamancin wannan wanda yake bariya ne, wanda yake yawo a bayan ƙasa, ko maciji ko wani abu mai cizo na dabba. Ƙala Umar bin Khattab, sai na Umar ya faɗa yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce zai zamanto watan mai tarayya da malamai, masanin tarihi. Wasu malamai suka ce Allah maɗaukin sarki zai ba shi hikima da alkhairi wajen karatu na Attaura da Linjila, kuma Allah zai azurta shi da samun wani kunus, shine wani taska. Sannan haƙiƙa taska ce ta halal kamar yadda ka san dukiyar ɗan ƙaruna, kuma zai samu ilimi da fahimta a cikin rayuwarsa, wallahu alam.